Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau za mu yi magana ne dangane da abin da ke faruwa a cikin ƙasashen AES. Idan ba za ku manta ba, a 'yan satin nan da suka wuce shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya dakatar da ministan shi, inda ya dakatar da gwamnatin ministocin gaba ɗaya, inda ya sake kafa wata sabuwar gwamnatin ministoci a ƙasar Mali ɗin, inda yake zargin tsohon ministan da aka sabke ya yi wasu maganganu wanda wa'innan maganganu kamar ɓatanci ne a gwamnatin sojin ta ƙasar Mali. Bayan wannan hukuncin da wannan gwamnatin ta ɗauka ta ƙasar Mali, sai kuma a jiya muka ga wani sabon hukunci da ya fito daga ƙasar Burkina, inda shi ma shugaban ƙasar Burkina Ibrahim Traore ya ɗauki hukuncin dakatar da ministan gaba ɗaya tare da ministrorin shi na cikin ƙasar Burkina Faso ɗin, inda wannan hukunci dai ya ɗauke shi ne sakamakon wani dogon tunani da shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi, Ibrahim Traore. Bayan ɗaukan matakan da waɗannan ƙasashen guda biyu suka yi na ƙasashen AES, abin yana neman ya haifar da cece-kuce, inda wasu mutane suke ganin waɗannan mutane ɗaya bayan ɗaya suna biyo bayan tsige ministrorinsu akan wannan gwamnati da suke. Su kuma waɗannan ministrori da ake tsigewa duka dama fararen hula ne. Haka firaministan Burkina Faso, idan ba za ku manta ba, ba soji ba ne ba a yanzu, farar hula ne. Haka shi ma tsohon firaministan Mali wanda aka tsige, shi ma ba soja ba ne ba, farar hula ne. Inda a ƙasar Mali bayan an tsige wannan firaminista farar hula, sai aka naɗa sabon firaminista wanda ya kasance soja ne a ƙasar Mali. A yanzu dai haka a ƙasar Burkina ana jira a ganin wane ne za a naɗa a ƙarƙashin wannan tsige wannan firaminista na ƙasar Burkina Faso da aka. Yanzu dai za ku saurari ƙarin bayani akan wannan matakin da shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya ɗauka dangane da tsige wannan minista da ya yi daga abokan aikinmu.
Bayan sauke firaminista, ko in ce bayan tsige firaministan ƙasar da Kaftin Ibrahim Traore ya yi, Burkina Faso ta bi sahun takwararta ta Mali wadda ta tsige firaminista tare da kafa sabuwar gwamnati. Shi ma Kaftin Ibrahim Traore, kamar da muka bayyana muku tun jiya da can sama, ai mun gaya muku na sauke shi firaministan na ƙasar ta Burkina Faso, wanda a yanzu Kaftin Ibrahim Traore an sauke firaministan, an rushe gwamnati, amma mambobin gwamnatin za su ci gaba da aiki har sai an kafa sabuwar gwamnati. Yanzu zai kafa sabon ministrori da sabon firaminista da kuma sabuwar gwamnati. Yanzu waccan gwamnati ta firaministan na Burkina Faso rusassa ce, ta gama aiki. Yanzu sai a jira shugaban zai kafa sabuwar gwamnati, zai kafa firaminista, a kafa sabuwar gwamnati. Shi dai wannan an sauke shi, ya kammala aikin shi, an hidda daga matsayin shi. Kenan bayan Mali ta hidda nata firaminista, ita ma Burkina Faso ta bi sahu.
Ƙasar Mali kuma, shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya ba da sammacin a kamo shugaban kamfanin haƙar ma'adanai na ƙasar Mali ɗin, ɗan ƙasar Canada ne dai shugaban kamfanin da yake haƙan ma'adanai a ƙasar Mali ɗin. A jiya ne shugaba Assimi Goita ya ba dakarun ƙasar umarnin da su nemo wannan mutum duk inda yake su kama shi, domin ana zarginsa da aikata wasu abubuwa a cikin ƙasar. Kamar yadda za ku saurari cikakken labari daga abokan aikin namu.
Ƙasar Mali, shugaban ƙasar Mali ya ba da sammacin kama shugaban kamfanin ma'adinai na ƙasar Canada, ma'ana wanda ke aikin haƙar zinariya a ƙasar ta Mali. Bayanan da kafafen yaɗa labaru daban-daban da suka bayar da suka haɗa da jaridodi daban-daban wanda suka rawaito majiyoyi daga cikin manya-manyan masu samar da zinariya a Afirka. Wani shugaban wani kamfani ne ɗan ƙasar Canada, yana da wurare da yake aikin haƙar zinariya a ƙasar Mali.
Wanda aka kama ɗan wani Afirka ta Kudu, wanda shugaban zartarwa ne na kamfanin. Kamfanin na ɗan ƙasar Canada ya mallaki ƙasar Mali wajen fannin abin da ya shafi haƙar zinariya, wanda kamfanin ɗaya daga cikin manyan gine-gine na aikin gine-gine na zinariya a duniya, yana cikin manya-manyan masu samar da zinariya a duniya, kuma ɗan ƙasar Canada ne, wanda yanzu yana fuskantar shari'a a ƙasar Mali bisa laifin karkata ƙadarorin al'ummar ƙasar Mali. Tun a ranar 4 ga watan Disamba kenan shekaran jiya aka rattaba hannu a kan sammacin kamo shi, a kan sammacin kama shi. A cikin tsakiyar rikicin dai tsakanin ƙasar Mali da shi wannan shugaban kamfanin ɗan ƙasar Canada wanda ke da kan wurare na haƙar zinariya a Afirka, Mali ma yana da wurare da yake aikin haƙar zinariya. Tun a ƙarshen watan Nuwamba ne aka tuhume su da ma'aikatan 'yan ƙasar, an kama wasu 'yan ƙasar Mali su ma guda huɗu tare da tsare su, wanda suna daga cikin wanda ke da hannu dumu-dumu wajen taimaka ma shi wannan da ke da kamfani na haƙar zinariya. Lallai an kama wasu 'yan Mali guda huɗu an tsare su, wanda na hannun dama shi wannan mai kamfanin ne ɗan ƙasar Canada. Sannan kuma zancen da ake ba, mai shari'a na ƙasar Mali ya kuma bayar da sammacin akan a kama abukan abin ga Abbas Coulibaly, shi ma a kamo shi, da wani babban darakta na rukunin Lula Kwankwato, Lula Kwankwato, Kwankwato ne wani suna ne ko suna ne ko ne. Sannan kuma Mali da ke da ta ƙara ba da kuma sammacin kamar yadda kafafen yaɗa labaru suka. Yanzu dai zancen da ake, gwamnatin Assimi Goita na neman dalolin miliyoyi ga hannun shi wannan ɗan ƙasar Canada sakamakon zinariya da ya ta haƙowa. Sannan kuma a ƙarshen wannan watan na Nuwamba an shi mutumin wanda aka ba da sammacin kama shi, wanda ya mallaki kusan kashi 80 na abin ga wurare na haƙar zinariya, wanda Mali kaso 20 ne kawai gare ta. Kaso 20 ne kawai gare ta. Wayo ne ya ta yi, ya ta abin ga me ake cewa rabon kura. Yanzu dai an ba da sammacin.
Idan muka ƙetara ƙasar waje, ko kuma mu ce azzalumar ƙasa, da mun ce azzalumar ƙasa, na tabbata duk wani wanda yake cikin ƙasashen ga na AES ya san kowace ƙasa ce. Idan muka koma ƙasar Faransa, za mu sanar muku da wani labari mai daɗi, ko kuma mu ce za mu sanar muku da wani labari wanda duk wani wanda yake cikin ƙasashen AES idan ya samu wannan labarin, na tabbata zai ji daɗi. Idan kuna bibiyar shafin ga namu, a shekaran jiya mun kawo muku wani labari inda muke ce muku an tsige ministan ƙasar Faransa ƙarƙashin wani ƙuduri da aka gudanar da wani zaɓe, inda wanda ba sa goyon bayan irin halin da Macron yake yi a ƙasashen duniya, aka gudanar da wani zaɓe inda aka tsige ministan ƙasar Faransa shi da ministocin shi gaba ɗaya. Bayan wannan tsige ministan da aka yi, sai kuma majalisar dokokin ƙasar Faransa ta umarci da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya gaggauta yin ritaya daga matsayinsa a yanzu yanzu. A ganin take, inda suka ce ya jefa ƙasar Faransa cikin talauci da mawuyacin hali, inda suka ce ya jefa ƙasar Faransa wani hali wanda ba ta taɓa shiga shi ba. Kamar yadda kuka sani, Emmanuel Macron tun bayan kama mulkin shi ne ƙasar Faransa ta shiga wani irin hali wanda 'yan ƙasar Faransa ba su taɓa ga irin wannan hali ba. Dalilin haka ne akwai mutane da dama da suke adawa da irin wannan abubuwa da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yake gudanarwa a cikin ƙasashen, musamman ƙasashenmu na Afirka. To tun bayan tsige wannan minista dai, an umarci Emmanuel Macron da ya gaggauta yin ritaya daga matsayinsa. Amma bayan haka nan Emmanuel Macron ya ɗumanta dangane da wannan abin, inda ya ce shi kan ba zai yi ritaya ba dangane da Matsayin da yake a kai. Tabbas dai ga dukkan alamu a yanzu haka a ƙasar Faransa ana cikin wani hali na wanda tsakanin manya-manyan ƙasar da Emmanuel Macron ba a shiri. Amma dai ga cikakken bayani kamar yadda za ku saurara.
Bayan tsige Firaministan gwamnatin Emmanuel Macron, Majalisar Dokokin ƙasa kuma ta buƙaci da Emmanuel Macron da ya murabus daga matsayin shi. Emmanuel Macron dai ya magantu, inda ya ce ba zai yi murabus ba, ya ce ya ƙi ya yi murabus a matsayin shi na shugaban ƙasa. Wanda majalisar dokokin yanzu dai Macron na fuskantar barazana, gagarumar barazana daga majalisar dokokin ƙasar, wanda Marine Le Pen, madugun adawa, da mambobi da wasu jam'iyyu da ke da ra'ayinta su ne ke ci gaba da haɗa kai domin yaƙar Macron, wanda sun ce ya jefa Faransa cikin wani yanayi na talauci da rashin aikin yi da ƙiƙiƙaƙa da ƙasar ke ciki ta fannoni daban-daban. Al'amurka duk sun rikice. Faransa ta shiga ƙarni na talauci. Babu, babu, babu.
Sauraron mu, a nan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Don haka idan ka ji daɗin wannan labarin, za ka iya danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, kuma za ka iya gaya mana ra'ayinka a comment section. Sai mun gamu a cikin wani sabon bidiyo.